Damuwa ta kashi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gamna ya rungume ni har ina jin numfashi na yi min wuyar ta. Malam, na tsinkaye muryar mama cikin tsawa. Ture ne da sauri tare da ɗaga bulala zai zuba mu. Mama ta riƙe cikin wani ƙaran murya wanda ban santa da shi ba ta ce, "Fice min a gida, na barka bari na har abada malam. Sadakin ka zan ba Baba Umar ya baka kamar yadda ka bashi ya bani. A yau na tsane ka malam, tsana mafi mu." Kulle mama baki ne, jikina na rawa, ta ture hannuna a bakin nata kafin ta sake furta kalma na kuma kulle mata baki cikin cewa, "Baba shi ma abin adona ne mama, ki bar shi ya hukunta ni, wataƙila laifi na yi masa." Malam ba abin adonki ba ne ba uwata, ni ce abin adonki, kuma ki bar ni na kwatar mana yancin mu, wallahi na gaji da lamarinsa, daga yau na gama aurensa. Mama ki daina faɗar haka dan girman Allah. Na ambata cikin matsanancin kuka. Na daina kuma na haƙura saboda kwanciyar hankalinki uwata. Rungume mama na cikin jan hanci, ita kuwa ta soma shafan bayana tamkar tana rarrashin yarinya ai yayi. Na gode Hurera da kalar halancinki. Na gode ƙwarai. Muka tsankayi muryar baba ya ambata cikin shaƙewar murya. Da kallo muka raka shi har ya fice a ɗakin. Mama mene masa ya tsane ni? Zan sanar miki da mafarin komai uwata, wanda bai ci ya zama hujja ba ga mutum mai hangen nesa. Ina sauraron ki mama nan. Shafa fuska na ta cikin ɓoye min ɓacin ranta wanda ni kuma na karanto sa, amma sai nuna ban gane ba. Na sake shigewa jikinta ina sauke numfashi. A haka ina manne a jikinta muka fito daga ɗakin zuwa ɗakinta. Uwata ki ƙara zamowa mai juriya akan lamuran malam. Insha Allah zai zame miki alkhairi. To mama na, amma sanar da ni mafarin da baba ya tsane ni. Ki bar zancen uwata, wata rana ba sai kin tambaye ni ba zan sanar da ke. Mama don Allah ki fitar da ni a duhu game da lamurana da baba. Uwata kin san na sanar miki zan baki labarin kaina ko? Eh mama, to mafarin tare suke da labari na. Shiru ne alama ina son sani. Na dai ƙyale ne kawai saboda bana cikin masu naci akan abu. Ina roƙon ki uwata, ba dan ni ba sai dan wanda ya halitta mu cikin isa da mulkin sa, wato Allah subhanahu wataala. Da ki bar zancen nan, in lokacin ki sani yayi zan sanar miki ba tare da kin nemi sani ba. Ko ɗazu nutsuwarki nake son gani, shi yasa nace miki ki taho mu je, ki taho ki je, amma ba ni fata na sanar da ke abin da kike burin sani ba. Da fatan zaki haƙurin zuwan lokacin da na ɗiba ko? Shi kenan mama, abin da kika ce shi zan bi, kuma zan dakaci zuwan lokacin da yadda Allah. Da kyau uwata, alfaharin mamanta. Murmushi na ganin yadda mama ta yi magana ta sigan wayan da ake wa yara don su manta da abu. Duk yadda ran mama ya ɓaci haka nan ta danne ta so mai min hira mai sanya nishaɗi. Ni ma ganin haka sai na sake na nuna mata bana tare da damuwar komai. Sannan wannan damar na bi na sanar da ita abin da ya faru game da buƙatar malamai na son in koma koyarwa kullum a maimakon a sati sau biyu da nake zuwa. Uwata ina ga ki sanar da su kin ƙara kwana ɗaya akan kwanaki biyu da kike, sai ki koma shiga sau uku a sati, Asabar, Litinin da Laraba. Wallahi ni ma hakan na raya a raina mama. To kin gani dama na hango rashin son hayaniyar da baki so ne. Haka zan so ki huta, ba wai a ce kullum kina zaryan fita ba. Mama na ta kaina, kina son Dije ta huta alhalin ita din ba yar hutu bace ba. In ji wa ya ce miki ba yar hutu bace ba? Ni na faɗa wa kaina. To ki sanar da kanki ke yar hutu ce domin baki nemi komai kin rasa ba. Haka ne mama, a kullum ina alfahari da samun ki a matsayin mahaifiyata domin kin gama share min hawayen babu akan dukkan komai. Wallahi sosai nake son ki mama na. Ina godiya uwata, Allah nuna min auren ki ƙasa bai rufe min idanu ba. Sun koyar da kaina ne ina murmushi tare da amsawa da amin a cikin raina. So nake na sanar da ita yau wani ya furta min kalmar su, amma ina jin nauyin ambata. Duk ranar da za a kai ki gidan miji, a ranar zan sanar da ke abin da ya shige miki duhu uwata. Kada ki saka damuwa a lamarin ki, ke din diyar mace abin alfaharin mu. Allah ya kai mu lokacin lafiya mama. Ni ma ina alfahari da ku. Muna godiya da hakan. Mama na ki haƙuri don Allah ki sanar min laifin da na yi baba. Yau har ya tunzura shi ya zo duka na. Dan in kiyaye sake aikata laifin. Uwata baki masa komai ba. Faɗan ni da shi ne, to ganin ban kula shi ba mun raba hali ba shine ya ɗauko dorina ya wuce akan ki, tunda ni ba zan doku ba, ba zan doku a wurinsa ba. Sannan ya tabbatar in ya taɓa ki zan kula shi. Mama ke ma ki ta haƙuri da lamuran baba, insha Allah wata rana sai labari. To uwata Allah ya ci gaba da ba mu haƙuri. Amin. Mama na wai me abin ado na ne? Uwata baki san abin adon ki ba? Shiru ne zuwa can na amsa. Na sani, kawai ina son ƙarin bayani ne. To sanar min in ji in kin sani. Ke ce abin ado na mama na, domin hakan ɗazun na sanarwa da Malam Hassan da ya sanar min cewa wai baba ne abin ado na. Sannan na ji ɗazun kin ce shi ba abin ado na ba ne ba. Sai na ƙara tabbatarwa da ke ɗin ce abin ado na. Eh gaskiya Malam Hassan ya faɗa miki, uba shine abin adon uwa. Shine abin ado uwata.
Daga yau duk wanda ya tambaye ki abin adonki, sanar masa da cewa mahaifinki shine abin adonki. Saboda duk tinƙawanki, duk tinƙawan ya ko ɗa, to da uba suke yi, to da uba suke ado, domin shine hasken su a idanun al'umma. Ko da ɗaya suke kuwa, su ne dai tunƙahon su, domin ba ki taɓa jin an ce mace ta zama waliyya a wurin ɗaurin aure ba. Sannan zance na ɗazun ɓacin rai ne yasa na furta haka, amma babanki shine abin adonki ta kowane fuska. Idanu na tsira mata ina auna zantukanta saman harshenta zuwa cikin ruhinta, sai na ji baya rasa naƙasu. Sannan a yadda ta ɗaga, a yadda ta dage tana maimaita zantukan kamar wacce aka tursasa. Ki cire shakku uwata, haka zancen yake har yanzu har zu. Kina nufin duk takun sakan da ke tsakanina da baba shine abin ado na ba ke ba? Na katse mata abin da ta yi niyyar ambata. Tabbas malam abin adonki ne uwata, haka ni ma abin adonki ce. Shikenan mama, na amince zan riƙa kiransa, zan riƙe sa na ɗan lokaci zuwa sanda zan yi aure, amma ki zan riƙe na har abada. A uwata, ki riƙe min abin ado na, ki riƙe min abin adonki na har abada, kin ji? Ki haƙuri mama na, haka nan kawai na ji zuciyata ta kasa amincewa da in riƙe babana har abada kamar yadda na aminta da riƙe ki. Lalle zuciyarki ta sanar miki da karatun gaskiya uwata. Kada ki sake ki riƙe wani abin adonki ko da na minti ɗaya ne, domin ba zai rufe miki cinya ba yayin da kika zo ɗaura zani ba. Idanu na zuba baba da ke tsaye bakin ƙofar shigowa ɗakin barcin mama, sai na samu kaina da jin faɗuwar gaba. Duk da ban gama fahimtar zancensa ba, amma na hasko har cikin ruhinsa zancen ya fito. Motsa min kai alamun tabbatar da kalaminsa, fuskar nan nasa kamar dare saboda yadda ya ɗaure ta babu alamar rahama. Ki riƙe ni a yadda zuciyarki ta amince miki uwa ne, domin ba za ta sanar da ke ƙarya ba. Ya furta cikin halin ko in kula. Limshe ido na ina hasko baba a wani muhalli na daban wanda ya haddasa min ƙarin bugun zuciya na. Huraira, ina son a yau a yi ta ta ƙare tsakanina da ke. Jin abin da ya furta ya sa na buɗe idona da sauri na sauke kan mamana wacce ta ƙasa da kai. Haka nan da gani ya kuma jefa zuciyarta cikin ruɗani matsananci. Kin amince na baki takardar sakin da kika nema yanzu? Da sauri na kalli baba ya watso min harara da jajayen idanunsa. Girgiza masa kai nan. Cikin zubar da hawaye na isa gabansa, ina buɗe baki zan yi magana. Kuka ya kubce min, sai na kife fuskata a saman kafafunsa. Na so rerawa cikin fitar sauti. Na samu wasu mintoci ina yin kukan wanda bai ƙare da komi ba, sai janyo min ƙarin kunci a zuciyata. Zuwa can na tsagaita. Cikin rawar murya na ɗago na kalli baba na ce, ba dan na isa ba, sai dan martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ka saki mamana. Ta tuba ga dukkan laifukan da ta aikata maka cikin sani da rashin sa, ko ba za ta sake aikata abin da zai so sa maka rai ba insha Allah. Ka hukunta ni baba idan yin hakan zai wanke maka ɓacin ran da kake ciki. Ka ɗauke ni iyaye da ranka ya so, ni a bar ikon ka ce, amma kada ka saki mamana dan girman Allah. Sittakin ya sai sautin kuka na kawai ke tashi. Kin ji abin da uwan ta roƙa miki ko Huraira? Shin kin amince ba za ki sake yi min rashin da'a ba ba tare da nuna iko a kanta ba? Eh, na amince, amma bisa sharaɗin zaka dawo min da dukiyata da ke hannunka kafatanin su. Me? Haka kike yi Huraira? Shin soyayyar diyar mu har ya kai wannan matakin ban sani ba? Ka fi sanin abin da nake yi malam, kuma daga yau zuwa gobe na baka, dan ina son ganin dukiyata a kammale tamkar yadda ka amsa, domin kwandala ban amince ta ciwon kai ba. Sannan ka aika duk abin da kake ganin ruhinka na kisma maka akan ni da uwata. Ban hana ka ba, amma ka sani ka taɓa min shaksiyanta, billahi azim sai na yi shari'a da kai. Wannan a rubuce yake, ba zan ɗaga maka kafa ba a game da dagulawa na Khadija lissafi. Da fatan ka tuna zantukar mu na gaban Baba Umaru. Mama na gama ambata haka ta miƙe ta janyo hijab ɗinta ta zura ta fice ba tare ta bar idanun mu ya haɗu ba tare ta bar idanun mu ya haɗu ba, gudun kada in hana ta aikata ƙudurinta. Mama na gama ambatar haka ta miƙe ta janyo hijab ɗinta ta zura ta fice ba tare ta bar idanun mu ya haɗu ba, gudun kada in hana ta aikata ƙudurinta. Kallo na na maida kan baba wanda zufa ke tsatsafo masa a saman goshi. Me ke faruwa baba? Tunda ni a duhu don Allah. Na jero masa tambayar, jikina na rawa. Abin mamaki sai na ga baba ya sunkuyo gabana ya kamo hannuna ya matse gam a cikin nasa. Ya ƙasa da murya cikin cewa, uwa ne ki taimaka ki ba mamanki baki ta bar maganar dukiyar nan, saboda wallahi ba ni da hanyar samun su. Shiru na ina ci gaba da kallon sa, sake yin ƙasa da murya ya ce, idan kika sanya baki na san za ta haƙura, ba za ta kuma tada zancen ba. Sannan kin taimaki mahaifinki ga ƙuba daga tozarcin duniya idan mamanki ta ƙwace dukiyanta da ya zama rufin asirinsa. Baba, idan ne hakan zaka da yin mu'amala da ni mai kyawu kuma zaka amince da ni.
Zaka amince kai ɗin abin ado na ne? Zan daina hantarar ki uwa ne idan kin cika alƙawari. Zamowa abin ado fa, kada ki damu uwa ne, ai ke ɗiya ce. Ni dai buri na ki tursasa Hurera ta taya yafe min dukiyanta da ke kaina, yafiya kuma na har abada. To zaka janye zancen sakin ta har abada kai ma? Wannan zancen an bar shi uwa ne, ni da Hurera auren mu mutuka raba ne takalmin kaza sunansa da yardar Allah. Ina godiya baba, ba komai uwa ne, fata na dai ki cika alƙawari. To baba, amma shin kuɗin ya kai uwa ne? Ki yarinya ci karki mai da karki ce uwa ne, ki yarinya kirki ce mai hankali gami da nutsuwa. Allah ya miki albarka. Shi ne ganin ya datse min abin da zan furta da yi min yabo, abin da ya zama min sabon abu daga gare shi. Uwa ne, ki haske ce a rayuwar mu ni da Hurera, don haka ki kuma zamowa haske wanda bai yankewa a gare ni ta hanyar yi min wannan alfarmar. To baba, amma ka amsa. A'a uwa ne, kada ki min tambaya wanda samu amsa ta zai min babban aiki. Shikenan baba, na bar tambayar, insha Allah mama za ta mallaka maka. Da kyau uwa ni, Allah ya raya ki rayuwa mai albarka. Amin ya rabbi baba. Zan tafi, amma don Allah kada ki kuma mata, kar ki nuna mata ni na tursasa ki da ki roƙa min yafiyanta. Kawai ki nuna mata ra'ayinki ne aikata haka. Zan kiyaye bayyanar sunarka baba. Madalla ɗiya arziki. Da kallo na raka shi har ya fice, cikin tunani na shiga, sai kuma na murmusa cikin jin nutsuwar ruhi. A yau rana ce da ba zan manta da ita ba. Ali ya aiko min da saƙon yana so na. Baba ya min magana cikin lumana har da sanya min albarka. Tabbas gobe zan tashi da azumi domin nuna godiya ga Allah akan wannan rana da ya nufe ni da ji tare da ganinta. Da sauri na tashi na soma gyara ɗakin mama, duk da baya da datti. Ina gama na fito waje, nan ma na gyara su tsaf, sannan na shiga kicin na ɗora girkin dare. Ina kammala na zuba abincin a cikin kula, na tsinkaye sallama Fanta cikin kara ɗin nan nata na fama. Da sauri na fito muka rungume juna cike da murna. Idanu muka haɗa da Biba, na saki Fanta da sauri na nufe ta ina doka murmushi. Ke dai tafi ku gama ganin juna da Aminiyar taki tunda abin yar wariya ce. Afwan my Biba, na furta cikin rungun mota. Nisa ke nake tafi wurin Fanta. Ta baki saƙon farko daga wurin Uncle wanda ya ce tukuici ne, kafin ni kuma na baki ta biyu wacce tafi na farkon muhimmanci. Kallon Fanta ne ta zura hannu cikin handbag ɗinta, ta fiddo leda parasol ta miƙo min. Amsa ne ba tare da na fidda abin da ke cikin ledar ba. Ciro da bismillah Aminiya ta, domin mallakin ki ne. Fanta ta umarce ni. Tura hannu ne na ciro abin da ke ciki ɗauke da bismillah. Ware ido ne suka sanya dariya. Buɗe kwalin da na ciro na so mai jikina na rawa na ciro. Na cikarwa da dalleliyar waya ƙirar Samsung. Takardar da ke ɗauke da kuɗin wayar na kalla, sai na ajiye wayar a ƙasa ina kallon su Biba. Idanu waje, hannaye na a dafa da ƙirjina. Ba mai da hannun kyauta ba, ki amsa tare da godiya domin mallakan waya mai daraja irin wannan rabanki ne ya tsaga. Amma Fanta, wayar sama da 100,000 ta fi ƙarfi na. Idan ta miliyan ce bata fi ƙarfin ki Badija, domin na tabbata in kika ce kina so mama za ta siya miki. Don haka ina haɗa ki da Allah ki amshi kyautar nan tare da yi wa uncle godiya. Ya tabbatar min ke tamkar ni ya ɗauke ki. Kin ga kenan shi yasa ya soyo mana wayoyi iri ɗaya, illa bambancin kala. To Fanta, na gode sosai, kuma a miƙa min godiya a gare sa kafin in zo da kaina. Masha Allah, zai ji ƙawata. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu.